Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Ina mata ma'abota kwalliya, Tahir Investment ya yi daidai da ku. A Tahir Investment za ku iya samun kaya daidai da ra'ayinku, irin su atamfa kowane kala, kana kuma na kowane irin kamfani, leshi, dogayen riguna wato abaya da kuma lifaya. Muna da kayan maza, shadda da yadudduka. Muna ba da sari kuma muna maraba da masu siyan ɗaiɗai. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Za a iya samun adireshin mu kamar haka: Tahir Investment, number 19 Amana House, Unity Road, Kwari Market, ko kuma Gidan Zita House by IBB Way, number 4 and 5, opposite Sani Abacha Stadium, ko kuma Gidan Inuwa Mai Mai, opposite ginin Ganduje, ko kuma ginin Ganduje, number 14 and 15, opposite Amana House, ko kuma number 1 gidan Alfawali, opposite Amana House, Kwari Market, ko kuma number 7 gidan Alfawali, opposite Amana House. Za kuma iya samun mu a nambar waya kamar haka. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Sai kun zo.
Lale marhaban da watan Ramadan mai albarka, watan da Allah ya saukar da Alkur'ani mai. Ya ku yan uwana musulmi, mu dage muhimmatu wajen taimakon bayin Allah a wannan wata na Ramadan. A don haka, madadin gungun rukunin kamfanin Haifa Furniture and Electronics na taya ɗaukakin al'ummar musulmi murnar shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka. A wannan wata na Ramadan, abu biyu ne suka fi komai muhimmanci. Na ɗaya, karatun Alkur'ani mai girma. Na biyu, ciyar da ɗan adam.
Daure ka taimaki marashi ko da da ɗan kaɗan ɗin da kake ganin ba komai ba ne abu. Haka zalika, shugaban gungun rukunin wannan kamfani ƙara tunatar da attajiranmu, sarakunanmu, 'yan siyasar, malamanmu, mu taimaki bayin Allah a wannan wata na Ramadan. Allah ka sa muna daga cikin 'yantattun bayi a wannan wata na Ramadan. Allah ƙaruwa ƙasarmu da jihohinmu zaman lafiya, ƙaruwar arziki kuma kwanciyar hankali. Masu bukukuwan bayan sallah, ku zo wannan katafaren kamfani namu na Haifa Furniture and Electronics. Ku yi bukin kayayyakin ɗakin ku da bukukuwan bikin sallah. Kayan ɗaki ne kala iri daban-daban, har da kayan kicin kala iri daban-daban na zamani na 'yan birni 'yan kwalisa.
Iyalina take na mai mutunci ne haka.
Har garin gabaki ɗaya. Duka. A'a, za mu je ai za ku ga na baban naku. Ne gonakan ƙauyen namu ne dai tun daga bayan dutsen nan. Shi ne kama ya haka. To duk gonakan garinmu ne. Gabaki ɗaya. Gonakan masarautar garinmu ce.
Ai kyan gonakin nan baba a saka hannuna gaba ɗaya.
A'a. To Awwalu, me kake ci ne baka na zuba ne?
Wai in dinga kula da shi.
Yadda ta kama daidai. Ai kowa za ba aikinsa.
Baba, za a iya shuka shinkafa a nan?
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai kuwa. Salisu.
Ana maganan a sai da
Ai ba abin da ba za a shuka a nan ba.
A yi kasuwanci.
Kai. Ya na kuna tafiya sassarfa ne?
Salisu ya gaji, wallahi ni ma na gaji baba. Da Allah mu tsaya, garin nan wallahi da nisa. Ya kamata mu samu abin hawa mu hau mu tafi.
Awwalu, ku yi haƙuri mana. Ai kai ka kamata a ce ka mallaki hankalin kanka. Baka ganin hanyar nan, ka ga sawun mota ko na babur? Ba hanyar ne yanayin ta ba ta da kyau. Ba abin da yake wucewa in ban da sawu sai jakai. Su kuma jakan ma yanzu duk kusan sun kusa karewa. Ku yi haƙuri mana, ai mun za mu isa. Ai ba za mu shiga garin wasu ba dan shi ne kusa mu ce shi ne garinmu. Dole mu tabbatar mu nan za mu je mu. Kaga wancan rufin kwanon mai kyallen can? To nan ne mahaifar kakanninmu. Ai ba nisa, yanzu za mu isa. Ku yi haƙuri.
Wai baba, duk wannan dogon tafiyan da muka yi yanzu sai mun je can garin?
Haba Salisu, ku yi haƙuri. Ai ba nisa. Mun kusa isa. Ai ba za mu shiga garin wa'insu dai mu ce su ne garinmu ba. Ku yi haƙuri mana. Ai ba nisa, mun kusa isawa.
Ni wallahi baba na gaji, in dai ba za su samu abun hawa ba gida zan koma wallahi.
Salisu.
Me yasa ba ku da haƙuri ne, eh? Kuna ganin baba ya jure amma ku ku kasa jurewa, me yasa kuke irin haka ne?
Kai Sani, kai ma fa ka gaji fa. Za ka ce wai a yi haƙuri. Kai ma a gaje kake. Mai yaro ya gaji kawai ka ce wai ya yi haƙuri.
To duk dai a yi haƙurin.
Baba, mu je kawai.
Ai dai gwazon wa'insu ba za mu shiga garin wa'insu ba, garin mu za mu je. Ku yi haƙuri don Allah, ku za mu tafi. Iya? Ba kai ci Salisu?
Ba komai baba.
To.
Ni kaina abin da nake tunani kenan wallahi. Fi sabilillahi.
Ni ban yarda da mutumin nan ba wallahi.
Ni ma ban yarda da shi ba wallahi ba, amma ba dare ba.
Kai ne Adnan?
Eh, ni ne ranka ya daɗe.
Zan baka shawara. Ko ka ɗauka, ko kar ka ɗauka. Ya rage naka.
Ranka ya daɗe, in Allah ya so ya yarda zan ɗauka, insha Allah.
Na san ka san girman laifukan da kake aikata ko?
Eh.
Kadan aka kai kotu, ba na ji akwai alƙalin da zai iya maka rangwame. Domin ka yi ƙaurin suna wajen safarar miyagun ƙwayoyi. Ko yanzu da muka kama ka, mun same ka da ƙwayoyi da shauran magunguna na haramtattun ƙwayoyi daban-daban.
Yallaɓai, ina neman afuwa, a yi min rangwame. Insha Allah ba zan ƙara ba.
Na samu labari kana da tsayayyen uba wanda ya ɗaure ma gindi kake abin da kake so. Ina so ka sani, matsawar ina zaune a kan kujerar nan, duk wanda ya ɗaure ma gindi sai na hukunta ka.
Yallaɓai, duk hukuncin da za ku yi min, wallahi na amince, amma ina neman alfarma a wurinku. Dan Allah ku sake ni na je na isar da wani saƙo mai matuƙar muhimmanci a gare ni, wallahi zan dawo ku kama ni.
Me ka ɗauke mu ne? Mu an gaya masu hakarkaru ne da za mu kama ka mu barka ka tafi? In kaga ka bar nan sai ka ba mu haɗin kai ka amsa mana duk tambayoyin da za mu yi ma.
Yallaɓai, ni ko in Allah ya so ya yarda duk abin da ku tambaye ni zan gaya muku.
A ina kuke samun miyagun ƙwayoyin, kuma su waye abokanan hulɗarka na miyagun ƙwayoyin?
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Eh, na karanta.
To, ka kuma fahimta?
Eh.
To, faɗi saƙon kowa nan ya ji.
Mahaifinmu ne ya bar wasiya akan gonarmu da take ƙauyen Marke, akan cewa mu da ni da Sani da Salisu 'ya'yansa ne, idan mun yi hankali a bamu gonar.
Kun ji?
Mun ji abin da ya faɗa, ranka daɗe.
To, tunda kai ne babba ai ko?
Eh, ni ne babba.
To, nan shine garin Marke, shine asalin iyaye da kakanninku. Kuma wannan amana ne ya danƙawa. Shi yasa yanzu da na samu labari an ce kun kawo munzalin mutane kun yi hankali kamar yadda ya bada umarni, to na kirawo ku domin in danƙa wannan amana a hannunku.
Allah ya baka nasara. Mun gode da amanar da aka baka ka riƙe mana. Amma a ina gonar take?
Insha Allahu yanzu bayan mun gama duk abin da za mu yi a nan, za a tafi da ku domin a nuna muku gonar, ku zagaya ta, ku ga tsawonta da faɗinta.
To, masha Allah, mun gode.
Kafin a tafi ganin gonar, ƙarashe cikin amanar da ni ya danƙa mun bayan baku gonar, ga jawabi kuma da ya ce in muku. Wanda shi wannan jawabi ni da shi ya mun, ba a cikin takarda yake ba. Ya ce a yi muku bayani, baya so ku siyar da gonan nan. Ku riƙa amfanarta har zuwa wani tsawon lokaci.
Allah ya taya ma, ni fa ban ga inda ya ce kar a sai da gonan nan ba.
Eh, a jiki bai rubuta cewa kar a siyar ba, ni ya gaya wa ni da shi. Idan kuma wannan shine tunaninka, to ai ba ku san da gonar ba ma, ni ne na kira ku na ba ku. A ina ya rubuta gonar tana hannuna? A cikin takardar akwai gonar tana wajena?
Ya Awal, ba ni ma in duba in ga me aka rubuta.
Kai ne ka fi kowa iya karatu, bayan na karanta a bayyane kowa ya ji?
A'a, ba shi, kowane mai gado yana da haƙƙi, ba shi.
Ba shi Awal, ba shi.
Gaskiya ne. Ranka ya daɗe, wannan wasiya ta babanmu, za mu yi ƙoƙari mu bi wasiyar baban nan namu.
Allah ya muku albarka. To yanzu Allah gafarta malam. Sai a je a zaga da su, a nuna musu tsawonta da faɗinta. To, ka kuma ƙara ja musu kunne na su zauna lafiya. A dukkaninsu gaba ɗaya nan, kowa Allah ya wa arziki ya fi wani, zai iya taimakon ɗayan ya rufa mar asiri.
Gaskiya ne.
To kada abin da aka baku kuma ya zama sanadin gaba da ƙiyayya a junanku.
Gaskiya ne.
Allah ya muku albarka.
Amin. Amin. Allah saka da alheri.
Amin. Sai ku je a zagaya.
Je baba.
To, to, mu je.
Sai kun dawo. Wato, Malam Ayuba, mun shigo wani ƙarni ne yanzu. Allah ya yarda da in wannan ya mutu wannan ya gaje shi, in waccan ta mutu wannan su gaje shi. To amma yanzu son duniya ya sa kai da ɗan uwanka, abin nan in ba shi da shi ma za ka iya ɗauka kana da shi ka ba shi. Wai kuma saboda an ce naku ne kawai sai gaba ta shigo da ƙiyayya har ku yi gadonta, 'ya'yanku da jikokinku su gada. Allah ya kiyaye mu.
Take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne.
Uncle Kabir.
Na'am, Malam Adamu.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana
Ban gane ba. Na me kenan?
Motar ka ce.
Motarsa?
Kwarai kuwa. Na ga duk inda za ka je sai dai a kai ka, a kai ka nan, a kai ka can. Na kuma ka san gari, na ce to ya kamata a ce kai ma ka mallaki motar ka domin duk inda za ka je ka tuka da kanka ka je da kanka.
Ina godiya ɗan uwa na jini. Kai, alhamdulillah. To ai ina ganin
Uncle, ka tsaya ƙarasa abincin naka.
Yau na ƙarasa abinci, ga mota nan tana jira. Abin da ya fi abinci ma samu zami. Ban ga ta zama ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Ka gani ko abu? To kaga tun daga bakin nan. Kuna gani ai ko? To tun daga bakin nan ta kama. To ku zo mu je wajen tsakiya tukunna. Ai tafiyar da saura. To kuma tsaya nan. Daidai nan shi ne kwatankwacin tsakiya. Kuna ji na da kyau? Kun ga tun daga can? Ya maka yi haka har wajen ɗorawa can.
Har can wajen kuka can?
Daga can kuma wajen ɗorawa. Yayi ɗinka yayi haka! Kun ga wancan goruba can?
Eh.
To nan ne iyakar gonar mahaifinku. Ta nausa ta koma ta yamma. Sai ta ji haka ɗan ya can. Ta zagayo. Ta daidai wannan mainar. To shine abin da dukkanin mallakar mahaifinku.
Wai wai, alhamdulillah. Baba, da Allah ina da tambaya to.
To Awwal.
Yanzu dai a ce za a sai da wannan gonar. Yanzu kana ganin kamar za ta kai miliyan nawa?
Haba yaya Awwal, wannan wace irin tambaya ce haka? Eh, mu da ba siyar da gonar mu za mu yi, me na jin farashin ta?
Amma dai ko ba sai da gonar za mu yi ba, ai ya kamata mu san darajar gonar nan saboda kar wani ya cuce mu.
Ba wani wanda zai zo ya cuce mu fa. In dai ba wai a cikin mu ne wani yake da mugun nufi ba.
To ni ma abin da nake tunani kenan.
Lalle ma yaran nan, wallahi baba, yaran nan akwai wani munafurci a cikin zuciyarsu. Ya kawai dan na tambaya kawai sai dinga wannan magana. Baba, da Allah yanzu gonar nan alal misali za ta kai kamar nawa da Allah baba?
To, Awwalu, ita wannan gonar da kuka gani ba zan iya tantance farahinta ba, amma kun ga waccan mai 'yan mangwararrukan can a ciki?
Eh.
Kaga ba ta fi rabin wannan ba.
Eh, gaskiya ne.
To satin da ya wuce aka sai da ita miliyan 40.
Miliyan 40?
Aka biya.
To baba, in dai waccan an sai da ita miliyan 40, to tamu za ta kai 80 kenan ko?
Eh to, wannan kuma Allah ne ya sani. Amma dai waccan dai kun ga dai bata fi rabin wannan ba, wacce mai 'yan mangwararrukan can.
Eh.
To miliyan 40 aka sai da ita. Satin nan da ya wuce.
Baba, Dan Allah ka daina biyo maganar yaya Awwal.
Na'am.
Mu ba siyar da gonan nan za mu yi ba. Za mu bi wasiyar mahaifinmu ne mu noma gonan nan.
Sani, wannan fa tambaya da ɗan uwanku Awwal yayi ba fa laifi ba ne, shi ma ɗan uwanku ne, iya da hakkin da Zai tambaya ya san darajar gadon da aka bar masa zai kai kamar kwatankwacin dawa. Ba wani abu ne na tada hairani ba.
Haka ne.
Shikenan baba, tunda ka nuna mana gonan nan mu koma kawai.
To shikenan. To kuma koma din. Kuma ƙarasa ƙofar gidan mai gari.
Kai ba, kai ba, kai ba, kai ba. Wallahi sai mun Da kai.
Wai ba ku daina ba ko? Abalu!
To ya kawai muna tafiya baba za su zagaya suna wani munafurci.
Nace kuma je.
Salisu, wuce mu tafi Salisu. Wuce mana ka wuce mu tafi, ka rabu da shi.
Sai ka ce
Ci gaba da munafurcin ka, haka za ka yi munafurcin ka a rayuwa.
Haba.
Kai mai sana'a ko? Ka ci gaba.
Haba.
Wannan ya ce, da Allah da wace data kake amfani, saboda na matuƙar yadda da kai. To ni data da nake amfani da ita sunanta Kaka Global, kamar yadda kuke ganin ta, suna da application na Android da kuma na iPhone. Na san da yawa daga cikin ku suna fama da matsalar irin data, sayan data, wani zai siya ya gabata da quality, wani zai siya kaza. Babba abin da yake faruwa, majority data da ake saidawa, akwai wani abu da masu sayan data ba sani ba. Irin yanzu kamfani zai iya bada data 1 gig akan ₦500 amma sati ɗaya za ta yi. Zai iya kuma bada 1 gig akan ₦1,000 amma kuma wata ɗaya za ta yi validity ɗinta. So sai kaga wasu kamfanin suna iya sai da sati ɗayan a matsayin 1 gig ɗin wata ɗaya. Wani sai kaga ya sa data bai daɗe ba sai ya ce ya ƙare. Mutum yana sai ya sa data ya rasa wani application zai yarda da shi. Magana ce ta kuɗi, magana ce ta transaction, magana ce ta kaza. Wani zai samu matsala customer care a ƙi kula shi ko wani abu makamancin haka. To gaskiya kamfanin da ni nake jin daɗin amfani da shi kuma zan iya ba mutum shawara ya amfani da shi shine Kaka Global. So don haka za ku samu link ɗin downloading ɗinsa, kuma in kuka yi mu'amala da shi za ku ji daɗi yadda ya kamata.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Na take na mai mutunci.
Ranka ya daɗe, ya ba da haɗin kai kuwa? Ya yi bayanin waɗanda yake hulɗa da su?
Ya faɗa min su, duk da haka ban yarda da shi ba. Za mu ci gaba da tsare shi har sai mun kama su ɗaya bayan ɗaya.
Tuntuni muke so mu kama shi, amma babansa ya zama mana ƙarfin ƙafa.
Na samu labarinsa, shi kan shi akwai zarge-zarge a kansa. Idan muka yi bincike muka gano cewa a cikin sana'ar da ɗansa yake yi akwai sa hannunsa a ciki, to shi ma mun kama shi.
Sai mu yi a hankali, don yana da masu faɗa aji.
Ba shi kaɗai yake da masu faɗa aji ba, mu ma muna da shi. Duk wanda ya karya doka sai mun kama shi, kuma za mu tabbatar an hukunta shi kowa shi.
Ai shi al'amari na tsari na irin To lafiya dai?
Alhaji, dama gidanka zan je. Ina gonarka ta mashekari ne mai gari ya baka kana nomawa?
Hala ya yanka wasu eka kenan, wata ya karɓi kuɗaɗen wasu ko?
A'a, ai abin ya wuce haka, in wannan ne ma ai da sauƙi.
To.
‘Ya'yan marigayi Alhaji Karami. Mai gari ya sa an kira su ya nuna musu gonar, yanzu har nan ma an kai su sun ga gonar.
To wai ‘ya'yan marigayi, kaga ‘ya'yan Alhaji Karami kenan wanda suke a binni.
Musamman mai gari ya sa aka kira su, ya danka musu wasiyar da mahaifinsu ya bar musu. Yanzu haka ma gona an danka musu ta koma hannunsu.
Yanzu kuma shi yanzu tsakani da Allah haka mai gari zai mun? Duk irin ƙoƙarin da nake yi na ɗaukar in ba da zakka, in ɗauki zakka in bashi da duk wani abu da na san zan faranta masa rai, yanzu haka zai mun?
Ai bata ɓaci ba, yanzu ne ma zaka samu damar da zaka mallaki gonar.
Allah Jafaru.
Kwarai kuwa.
To shi ne.
Ai shi yasa ka ga na garzo yau da takalma na a hannu don na zo na same ka da zancen.
Yawwa, to yanzu yaya kake ganin za a yi? Ka san ni fa ba ni da wani buri fa da ya fi can gana mallaki gonan nan. Saboda ni na san ina samun alkhairi a cikin wannan gona. Ya kake ganin za a yi?
Ai Alhaji, yanzu ne ma zaka samu damar da zaka mallaki gonan nan ta zama hankalinka kwance, ta zama hannunka malak malak, ta zama taka malak malak.
Yawwa. Na ga ai na san, wato ka san fa ni tun na daɗe da sanin cewar a garin nan ba ni da wani masoyi sama da kai. Kana ƙaunata wallahi. Yaya kake ganin za a yi?
Mu kauce daga hanya Alhaji, zo ka ji.
To kamar kaka ce nan. Yanzu baka sani ba.
To, Alhaji Adamu, an je an nuna musu gona ko?
Eh, ranka ya duk na kai su, duk na zagaya ko ina, gaba da yamma, kudu da arewa, duk na zagaya nuna musu.
Kun gama gani kuma duk sanda kuka tashi dawowa ba sai an raka ku ba ko?
Eh, mun gani.
To alhamdulillah. To Alhaji, sai a riƙe amana kamar yadda ni ma na riƙe amana kuma ga ta na bayar. Su kuma yara ka ringa ja musu kunne su kula da nasihar da ko kuma wasiya da mahaifinsu ya yi. Ni kuma ina roƙon alfarma. Dan Allah dan Annabi, gargaɗin da na yi ɗin nan a ɗauke shi. Kar ku yadda ƙiyayya ta shiga tsakaninku saboda gado. Idan wani ya zama mai tsanantawa, to wani ya zama mai taushi. Shi kuma Allah kullum yana tare da wanda ya fi gaskiya a cikin al'umma. Allah ya muku albarka. To yanzu ita gona da kuke kallonta arziki ce. Kuma har abada noma zai wanzu a duniya. Don haka ina ba ku shawara ku riƙe gonan nan da kyau, ku tanadi taki na zamani da na dabbobi tun yanzu kafin a ce damuna ta faɗi. To in Allah ya yarda aka yi aiki ba na ragwanta ba kuma aka yi da wuri, to ana sa ran a samu amfani mai yawa.
Allah ya baka nasara. An ce kashin kaji ake zubawa a gona.
A kashin kaji ai yafi duk kashin dabbobi tasiri. Matsalar kawai da yake shi kaɗan ne, kajin kuma kaɗan. To ba kowa ne zai same shi a wadace ba. Amma kashinsu yana da tasiri sosai.
To insha Allahu za mu kawo takin mu zuba kafin ruwa ya sauka.
To alhamdulillah. To malam, sai a yi musu nasiha akan wato ainihin wasiyar da mahaifinsu ya bari.
Haka ne, an kai.
Yawwa.
Duka tun kafin mutu na yi fama da su, na gaya musu ku bi yan uwanku, kai Awwal kai ne babba, ga Salisu ga Sani, duka kowanne ku zamanto masu taimakon junanku ne. Kada abin duniya ya rufe muku idanu, wata matsala ta faru a gare ku. Don na gaya musu haka.
To.
Kuma ranka ni ba abin da zan ce kafin a sami ba yaban ka zan yi ba, Allah ne ya ce in yabe ka ɗin dole wanda zai riƙe amana ranka irin taka. Wallahi ranka da wuya, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ma albarka, Allah ya shiga al'amuranka, Allah ya ji kan mahaifanka da kakanninka. Wannan kuma girma da iko da Allah ya baka, Ubangiji Allah ya raba ka da shi lafiya, Allah ya sa aljanna makoma. Mun gode, mun gode, ranka da za mu koma. To a wani ku
Sai na ji ku.
Za mu Madalla.
To Allah ya tsare.
Ranka mun baka lafiya.
Madalla. Sauka lafiya.
Ai gaskiya ta yi.
Ta yi. To ai rashin ta ne yasa duk lamarin mu gaba ɗaya yanzu ya lalace.
Gaskiya wallahi.
Eh, saboda idan mutane sun saki gaskiya mafi rinjaye, to Allah ko zai wahalar da mu.
Wannan gaskiya.
Eh, to gahi muna wahalar.
Wannan gaskiya.
Amma ba Allah ne ya mana ba, mu muka jawo kanmu.
Wannan gaskiya.
Eh, Allah kai mana afuwa, ka shirye mu.
To shikenan, eh. A in Allah da saura kaɗan zan ƙaraso. Eh, kaɗan ya haƙuri, ga ni nan zuwa. Yawwa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa.
Sannu, mota ce ta dan samu matsala ne?
Eh wallahi, ina tafiya kawai na tana jiki sai kuma ta mutu gaba ɗaya. Shine na ke duba an ga ko menene.
Okay. To bari in dan duba maka mu gani.
Okay to.
Eh. Bari ga.
Ga kulle.
Okay to. Bismillahirrahmanirrahim.
A'a.
Yawwa.
To.
To bismillah, shikenan.
Masha Allah.
Wato Alhaji, nozulan motar nan su ne suka dan fara samun tsatsa. To kafin ya yi tsatsan yadda zai kai duk lokacin da ka tsaya kuma ta kasa motsawa, sai ka yi ƙoƙari ka je a duba maka.
To masha Allah.
Sai a wanke su a goge.
Gaskiya na gode sosai.
Eh, babu komai.
Na gode sosai. Bari in baka.
Babu komai. A kai, haba Alhaji. Babu komai wallahi. Babu komai, kakka damu.
Ka karɓa mana.
A'a wallahi ba komai, ka bar shi.
To ai ka taimake ni. Da baka zo ba maybe sai na kai motar nan gareji ko kuma in kira bakaniki.
Ai Alhaji, ko wani ne na gaya maka aikin motar nan ba ma ni ba, to ba zan bari ya karɓi kuɗinka ba, ballantana kuma ni da kai.
Ka sani ne?
Eh gaskiya na san ka, kai ne baka san ni ba.
A ina ka sani?
Ba kai ne Alhaji Adamu ɗan gidan Alhaji Baita ba?
Ƙwarai kuwa ni ne.
To ai mahaifinka shine sanadiyyar matsayin da ka ganni a hannun yanzu. Kuma mahaifinka shine mutumin da ya zama jagora wurin daina duk wani aikin laifi da nake a baya. Kuma shi ya bani kuɗin da na kama gareji nake zaune da yara, aƙalla yanzu aƙalla akwai mutum 10 a ƙarƙashina. Don haka ni babu abin da zan ma Alhaji sai dai addu'a, Allah ya gafarta masa ya masa rahama.
Amma dai gyara ya yi kyau ƙwarai ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Malam Haruna, na ji daɗi ƙwarai. To me za a bayar ne?
A haba Alhaji. Ai ko su waɗanda suka buɗe motar dan ba su san kanta ba ne.
Ko?
Eh, shi yasa.
Aka yi ta fama ana gaganiya?
Wallahi.
To na gode ƙwarai da gaske.
Ba komai Alhaji.
To kaga da mun san garejinka, ai sai mu riƙa zuwa in wata buƙata ta tashi ko a kirawo ka ko a je a kai maka gyara tun daga motocin nan da yawa.
To Alhaji, gaskiya a halin yanzu ba ni da gareji.
Baka da gareji?
Wallahi kuwa, kuma saboda inda na samu ma ina ɗan raɓawan sai aka tashe mu a wurin.
Ayya.
Sai dai duk wanda yake buƙata yana kira na sai in je inda yake.
Sai a je a yi gyara.
Eh.
To yanzu idan kana buƙatar fili kai da za ka yi gareji, kamar na nawa kake ganin za a samu?
Eh to da yake gareji akan yi shi ne a bayan gari. To filayen ba sa wuce miliyan 1 haka dai.
Haka ne, haka ne. To amma kuma hanzari ba gudu ba. Idan ka mallaki fili ai akwai 'yan kunji-kunji, 'yan rumfa da za a yi ko da ɗan gurin zaman kwastomomi ma inda hali.
Gaskiya ne.
Eh, kaga ba a ce an sayi fili kawai ba.
Gaskiya ne.
To abinda za a yi, ni na yi maka alƙawari zan baka miliyan 1.5. Alabashi sai a sai filin na miliyan 1 500,000 kuma rabin miliyan kenan, sai a 'yan gyare-gyare. Irin ku ake buƙata.
Alhaji na gode, Allah ya saka da alheri.
Babu komai, babu Babu komai.
Na gode Alhaji. Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Gaskiya ba ni da bakin da zan iya maka godiya sai dai godiya, Allah ya ji kan mahaifa.
Eh, ba komai, ba komai.
Allah ya saka da
Ina kana namba ta, ka turo min lamba account kawai.
To insha Allah.
Yawwa.
Na gode Alhaji.
To madalla.
Allah ya saka da alheri. Dalilin wannan gareji da mahaifinka ya bani, aƙalla na yaye yara da dama. Kuma muna gyaran motoci irin naku nan har da wanda suka fi naku. Muna gyaran a daidaita sahu, babu abin da ba ma gyara a garejin nan. Saboda haka ni babu wani abu wanda zan yi mu mahaifinka wanda ya wuce addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah kuma ya sa aljanna makoma ce.
Amin amin.
Wannan shi ne.
Wato rayuwa kenan.
Gaskiya ne.
To shikenan.
Eh.
Yanzu mu je mana sai in rage maka hanya ƙarasar da kai inda zaka je.
A'a, ai kaga wannan layin? To wata rasuwa aka yi, shine zan je ta'aziyya, daga nan kuma zan wuce gareji don akwai mai jira na a gareji.
To shikenan.
Eh.
Babu damuwa.
To na gode.
Na gode.
Allah ya tsare.
Ni ne da godiya.
Allah ya kiyaye.
Ni ne da godiya.
Amma lallai kai ƙoƙari ka je a wanke nozzle nan.
Insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah.
Madalla.
To Allah ya tsare.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi, ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.